La ilaha illallah.
Cikin Alƙur'ani, Sura ta 17, Suratu Isra, aya ta 36, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Allah yana umarni lallai kada mutum ya yi magana akan abin da bai sani ba, kada mutum ya yi aiki akan abin da ba shi da sani a kansa. Shine wata ƙa'ida muhimmiya da Malam Abdulrahman Mai Akhdari, Allah ya masa rahama, ya kawo ta a cikin littafinsa, yake cewa bai halatta ga wani mutum ba wanda yake baligi, hukuncin addini ya hau kansa, ya aikata wani abu a cikin addini ba tare da ya san hukuncin Allah a cikin wannan abun ba, sannan kuma ya tambayi malamai, ya sani, ya nemi sani kenan, ya tambayi malamai cikin abin da duk zai aikata, na magana ne ko na aiki ne. Sannan kuma ya yi ƙoƙari in ya nemi sanin, ya yi koyi da waɗanda suka bi hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi, ma'ana sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, nagartattun mutane. Don haka wannan ƙa'ida ce mai mahimmanci a cikin rayuwa, cewa duk abin da mutum zai yi, yanda Allah ya ce: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm", duk abin da mutum zai a rayuwa to ya ƙoƙari ya san wannan abu. Ko baka san shi sosai ba, to kai ƙoƙari ka san shi gwargwado, yanda kakka yi magana akan jahilci, kakka yi aiki akan jahilci, kakka zo ana magana ka ce ai dan wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, kai bai kamata a ce baka sa baki ba, kawai ka faɗi magana da jahilci, ka yi abin da ƙarya kake, ba daidai ba ne, ka san ba daidai ba ne ba. Kamar yadda kada kuma mutum ya zo ya aiki, musamman waɗannan abubuwa ana magana abin da ya shafi addini, kada mutum ya zo ya wani aiki wanda Allah zai tambaye shi a duniya da lahira kuma ya zo bai sani ba. Shi yasa Allah ya cike ayar da faɗin cewa: "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula." Allah ya ce tabbas ji da gani da abin da zuciya ta ƙudurce, waɗannan sai an yi wa kowa tambaya a kansu. Duk abin da mutum ya ji, to Allah zai masa tambaya akan ji. Duk abin da mutum ya gani, Allah zai masa tambaya ranar gobe kiyama akan wannan abin da ya gani. Haka duk abin da mutum zuciyarsa ta ƙudurce ya mutu, shi ma Allah zai masa tambaya akan wannan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan Allah zai yi wa wasu mutane azaba, kawai ya azabtar da waɗanda suke na farkonsu da na ƙarshensu. Uwar muminai Aisha ta ce, ya Rasulullah, akwai 'yan ba ruwa na fa, akwai wanda wucewa suka zo yi, akwai waɗanda kallo suka tsaya yi, akwai waɗanda sana'a ta kawo su gurin, ya za? Sai Annabi ya ce duk kawo abin nan wayu ba asu ala niyatin, kowa za a tashe su akan zuciyarsa mai ta ƙudirce, akan abin da yake cikin zuciyarsu za a tashe su. Don haka wannan abu ne mai mahimmanci, yan uwa, ya kamata mu lura cewa kada mu dinga yin magana akan abin da bamu sani ba, musamman abin da yake da alaka da lahirar mu. Kada mu dinga yin aiki akan abin da bamu da sani a kansa, sannan kuma mu ƙudirce cewa Allah zai tambaye mu jin mu da ganin mu da abin da zukatanmu suka ƙudirce. Wayoyinmu ababen tambaya ne a kanmu. Sau da yawa za ka ga mun sa headphone, sau da yawa za ka ga mun nemi waje gefe mun keɓe, mun ɗau waya mun riƙe muna ta kallo, mun ɓata awanni. Duka waɗannan abubuwa Allah zai tambaye mu, me muke kallo, me muke ji, sannan zuciyarmu me ta ƙudirce, meye a cikin zuciyata, meye a cikin zuciyarka, meye a cikin zuciyarki lokacin da mutuwa ta zo wa mutum. Lalle waɗannan abubuwa suna da mahimmanci, yan uwa, ya kamata mu lura da su. Kamar yadda na faɗa cewa dama episode ɗin yanzu za su biyo baya da bishara don mu farin ciki, mu dariya, mu gane ni'imar da Allah ya mana. To wannan aya ita ce za ta zama ɗan ba za mu biyo baya da bisharori insha Allah waɗanda za su sanya mu farin ciki, kuma za mu yi dariya, mu wa kanmu, mu gode wa Allah da ni'ima da ya mana ta cewa mu musulmai ne. Allah Ubangiji mun gode, Allah ka ƙara ni'imominka a gare mu, ka gafarta mana, ka yaye mana yanayin kunci da babu da abubuwa da ake ciki. Allah Ubangiji muna neman sauƙi a gare ka, Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammadur Rasulullah. La